Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 54 na marubuciya Bili Esbari, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Ba karamar rawar gani da Tanura da Fatima ke taka ba wajen kulawa da farin ciki da kuma walwalar Rashida. Ba ita kanta ba, duk wani abu da take buƙata ba sa bari har sai ta kai ga furta cewa tana so suke yi mata. Mutane ne da suka san haƙƙin zamantakewa da kuma sanin kimar ɗan adam. Ko kaɗan abin su baya rufe musu idanuwa balle ya haɗa ka da su. Sosai suka nuna mata cewa da su da ita duk abu ɗaya ne, babu wani bambanci. Don haka tana da 'yancin ta yi rayuwarta yadda take so cikin gidan ita da yaranta, matuƙar hakan bai saba musulunci ba. Hakan yasa ta fara sakewa kamar yadda suke buƙata, saboda ta ga tana sa su farin ciki, yadda suke ƙoƙarin ita ma su saka ta cikin farin ciki. Satin su ɗaya da dawowa da Tanura ya je sanar da iyayensa dawowar Rashida gidansa da irin taimakon da ya mata, wanda daga ƙarshe dangin da suka roƙe shi akan ta zauna wajen su na wani ɗan lokaci kafin Allah ya dawo da mijinta lafiya. Sun jinjina al'amarin sosai, har Amina yi masa faɗan me yasa tun farkon faruwa al'amarin bai sanar da su ba sai yanzu. Gashi sanadiyan banzan tunaninsa ya haifar mata da rasa iyayenta, wanda da an sanar da su da wuri da duk hakan bata faru ba. Hakuri ya bata tare da faɗa mata iya ƙoƙarin sa da ya a lokacin, amma Allah bai yarda ba sanadiyan wannan rubutacciyar kaddarar da ya tsaro musu. Dadi kuwa tunda Darta ya fara faɗin labarin yake ganin kamanceceniyarsa da nasu Umma, duk da dai ba komai ya faɗa musu ba. Jin da yadda Tanura ya ambaci cewa ita mijin nata na ƙasar waje ya je karatu ya sa ya janye hankalinsa daga wannan tunanin. A tsammanin sa ma yarinyar yar masu kuɗi ce, dan haka sai dai kawai nuna masa yanda ya ji daɗin taimakon da ya da kuma ƙara ƙarfafa masa wajen sanin kima da kuma darajar ɗan adam. Ya sake horon su akan ya taimaki duk mabukaci, shi ma Allah zai dafa mishi. Haka Ami ita ma ta ƙara gargaɗinsa akan ya riƙa sanar da su duk wani abu da ya san yin sa zai iya zama masa matsala ko akasin haka, saboda su riga ba shi shawarwarin da ya kamata har ma da taimako idan akwai buƙatar yin hakan. Ya daina yin gaban kansa akan wasu abubuwan matuƙar suna raye, domin su har yanzu yaro yake a gare su. Ya yi matuƙar jin daɗin nasihohin da suka yi mashi kafin ya musu sallama ya wuce gida, suna mai sanya mashi albarka. Zama mai cike da girmama da kuma mutunta juna ke tsakaninsu da Rashida. Ba su da matsala da ita, haka ita ma ba ta da wata matsala da su. Rayuwarsu suke yi mai tsafta da inganci da kuma nagarta. Har Little Nuruddin ya cika wata 10 a duniya, lokacin har ya fara takawa babu inda baya zuwa. Ya yi wayo sosai, gwanin ban sha'awa, ga surutu. Ko da ya fara iya magana da gogo yake kiran Rashida saboda sunan da ya ji ana kiran mai aikin gidan da shi. Sai ya zata ita ma sunanta kenan yake kiranta da shi. Amma yanayin shakuwa da sabon da ya da Fatima, ita ma mama yake kiranta da shi. Dakta kuwa Abba yake kiran shi da shi saboda duk wani raino da kulawa a hannunsa ya koma. Iyakar Rashida da shi ba shi nono, sai wasu lokuta idan uzuri ya gifta Fatima za ta fita wanka. Hatta bacci wani lokacin a wajen su yake. A taƙaice duk wata kulawa da ya dace uwa ta yi wa 'ya'ya to su suke yi mishi. Kallo ɗaya za ka masa kasan ɗan ɗan gayu ne saboda irin gyaran da yake sha daga wajen su. Wata irin mahaukaciyar soyayya suke yi masa mara misaltuwa daga shi har mahaifiyarsa. Idan ko za su fita sau 10 a yini ya dinga ihu kenan yana zullo har sai sun tafi da shi. Ita abin har mamaki yake bata don ba ƙaramin shakuwa yi da su ba. Babu abin da ya fi bata mamaki irin kuɗin da suke kashe musu a duk lokacin da suka fita da shi. Sai take tunanin kamar ta ɗora musu wata hidima ce. Lokaci takan roƙe su rage musu hidima kada abin yayi yawa. Nan take sukan ɓata rai haɗe da nuna mata rashin jin daɗin sa akan haka. Dole ne ta ba su haƙuri ta ci gaba da yi musu addu'a, su ma Allah ya kawo musu nasu 'ya'yan masu albarka kusa kusa. Haka ma Daɗi da Ami suna matuƙar son yaron sosai, don duk lokacin da Darta za su je tare suke zuwa da shi. Shi kuma baba ran da ya fara ganin yaron sai da gaban shi ya faɗi saboda yanda ya hago tsantsaka masa da yarsa da kuma ummanta a tare da shi. Ya daɗe yana tunanin anya wannan yaron ba jininsa ba ne kuwa, amma sanin cewa jika ne ga Alhaji tunda bai san alakar da ke tsakanin yaron da kuma Darta ba, yasa ya kama bakinsa ya shiru. Daga baya ma sai ya shiga tambayar kansa ta yaya hakan zai faru tunda ya san ko su waye iyayen yaron. Duk lokacin da ya ga yaron sai ya ji gabansa na tsananta faɗuwa.
Ji yake tamkar Rashidarsa ce, hakan yasa ya fara ƙoƙarin jan yaron a jiki. Dadi ma ranar da ya ga Little kai tsaye ya ce wa Ammi yana kama da Umma, ta yi dariya haɗe da cewa ikon Allah, dama haka abin yake. Ila idan an yi kwaikwayo, idan an yi bincike yana da alaka da ita, tunda dama mutane yan uwan juna ne idan an bincika. Ba su wani ɗauki magana da muhimmanci ba yasa suka bar ta a bakin ba tare da ta yi tsayi ba. Yau da misalin ƙarfe 5 na yamma Fatima ta fito riƙe da hannun Little suna taka a hankali kamar yadda take tafiya. Ya sha manyan kayansa irin na cikakkun Hausa har da babbar riga da hannuwa masu lips. Kai ka rantse ka ce babban mutumi ne. Kansa sanye da irin madaidaiciyar hula irin mai kyau ɗin nan da takalmi half cover. Ya yi matuƙar kyau sosai har ya gaji. Murmushi Rashida ta haɗe da cewa masha Allah a ranta kafin ta ce haba anti. Uncle fa na waje yana jira, kin tsaya biyu wa tafiyar wannan yaron da sai magarba ta wuce ba ku karaso ba. Yi mun ji dai, ai sannu sannu ba ta hana zuwa. Ko my boy, ta karasa magana haɗe da ɗaukan shi sannan ta karaso wajen. Tana ɗaga Rashida gira tana dariya haɗe da kallon Little ta ce to ya kika ga yaro na? Bai yi kyau ba kuma ina kishi, Rashida ta faɗa haɗe da wucewa gaba tana dariya. Lalle ma maman boy, kawai kice da ya kishi ne ya hana ki ki ga zallaken da ya zuba. Sai da suka yi so suka shiga cikin motar sannan ita ma Rashida ta shiga suka bar ƙofar gidan. Bayan sun hau titi sun fara tafiya da Tanura ya kalli Fatima yanda ta kyau ita da Little tamkar ita ce mai ɗan. Ya ce wow masha Allah, matar yau kin ci fa baki tukuici, wannan wankan ya hau sosai, kin yi kyau. Dole ne yau ki hau Instagram. Yaro sai ka ce dan kai aka halitto kayan nan, wallahi yayi kyau. Gaskiya ba dan ka ce na yi son kai da yawa ba da na ce maman boy kin fi kowace uwa a zamanin nan dacewa da kyakkyawan yaro kamar takwarana. Kai uncle, to ai wannan zancen naka ga mamansa nan zaune, ita kaɗai za ta iya fahimtar sa, amma ni kam yanzu haka na hango yaron da ya fi shi kyau da komai akan titin nan. Kishi ne dai, kishi ne dai, Fatima ta faɗa tana dariya. Yau maman boy, yau fa wajen Sami zan kai ki ku gaisa, tun satin can take cewa na kai ki wajen su ku gaisa, amma koyaushe sai na manta saboda abubuwa da suka yi mini yawa. Yau ma matar ce ta tuna mani ganin ina shirin tafiya ni da takwara, shine na ce ta gaya miki sai mu je ga baki ɗaya. Ina fatan ba mu takura ki ba ko? La ba uncle, wace irin takurawa? Ai ni ma matsayin iyaye suke a gare ni, kuma kamata yi a ce tuntuni ne wannan tunanin na zuwa na gaishe su. Lura da irin saƙon gaisuwar da ake aiko mini ko da yaushe, amma rashin kammaluwar cikakken tunani irin nawa yasa na kasa yin hakan. Babu komai, kuma na ji daɗi sosai, ko ba komai zan je na ga mahaifiyar da ta yi sa'ar samun nagartaccen ƴaƴaye kamar ku. Ina da yaƙini akan cewa ta fi kowa sa'ar samun surukan ƙwarai irin Anti Fatima, kuma na san tana alfahari da ita sosai. Haka ne maman bai, mahaifiyata na son Fatima fiye da son da take min. A kullum tana faɗa min cewa ita ce cikar farin cikin mu kuma hasken gidana. Ya ƙare maganar yana kallon Fatima da ta kura mishi idanuwa haɗe da ɗage mishi gira. Haka suka yi ta hirarsa har suka yi sa ƙofar gidan wanda ya daidai da shigowar baba ya nufi sashin da aka ba su. Babba kam tuni ya gama hakura tare da fitar dare akan komai, yanzu tunaninsa ga baki ɗaya ya koma akan ɗansa da tunda ya tafi baya samun shi a waya, kuma shi bai kira ba, gashi yanzu kimanin watanni 7 kenan da tafiyarsa. Ganin babba na neman shiga wata damuwa yasa Babba Usman ya koma wajen iyayen matarsa Inna Bilkisa akan zancen auren yar yayarta da aka yi da babba mai suna Nusaiba. Nan take aka fara shirye-shiryen biki nan da sati mai zuwa. Tanti mara tsada Babba Usman ya siyo don yanzu ba shi da isasshen kuɗaɗe a hannunsa. Saboda matsalar da suke fuskanta yasa aka je aka yi babba a wancan gidan inda yake zaune lokacin yana kasuwa. Ko da ya dawo tare da an yi fenti kuma an maida komai yanda yake, ya tambayi Babba Usman ya faɗa masa cewa ai zancen aurensa ne ya tashi. Tabbas ya san yana buƙatar nutsuwa alhalin yanzu, sai dai ba shi da tunanin ta inda nutsuwar za ta zo masa. Dole yana buƙatar taimako ta kowace irin fuska. Na haka dole ya sa wa ɗan uwan nasa ido ya yi abin da ya kamata, wataƙila hakan shine zai zama masa daidai kuma ya sama mishi nutsuwa. Inna Bilkisu kuwa 'yan kuɗin adashinta da ta karɓa ta yi wa babba magana ya ƙara mata wasu, duk da kuwa ba su da yawa, ta sa aka siyo mata akwati ɗan madaidaici, ta sayi atamfuna guda 5 masu sauƙin kuɗi da leshi ɗaya mai ɗan kyau da takalma kala ɗaya da jaka ɗaya.
Sai hijab da mayafi shi ma ƙwaya ɗaiɗai. Hoda da sabulu da 'yan turaruka da ɗan deko matsai wanda ba su taka kara sun karya ba daidai gwargwado. Irin kayan auren da aka sani ana yi a ƙauye ta kai a matsayin lefen da babba yi wa yarinyar. Duk da kayan ba su da yawa, an amshe su hannu biyu cike da farin ciki, ana ta sa albarka. Babba Ali kuwa da Inna Rukayya, yanda kuka san auren da babba zai yi abun kunya ne, haka suka bi gari duk inda suka zauna ba su da tsegumin da ya wuce wai babba zai auri karamar yarinya tsofai tsofai da shi, dan abun kunya bai ishe shi ba. Haka suka ci da wannan magana har ta zagaye garin, yayin da wasu ke kallon abun ba wani abu ba ne tunda an saba yin hakan a ƙauye, wasu kuwa suke kallon auren a matsayin abun kunya ne a gare shi. Wannan dalilin yasa ranar ɗaurin auren ɗaruruwan mutane na ƙauyen da abokan arziki suka halarci taron ɗaurin auren bisa sadaki ₦20,000 lakadan ba ajalan ba. Sosai na Bilkisu da iyayenta suka yi wa yarinya kayan ɗaki daidai arzikinsu, kuma suka yi ma babba hidima sosai don fitar da ita kunya. Bayan an gama ɗaurin aure aka wuce gidan su Babba Usman inda ya haɗa 'yar kware-kware walima. Abincin da jalab da zoɓo ya sa Inna Bilkisu da ƙawayenta na mutunci suka dafa. 'Yan ɗaurin aure kowa ya ci ya sha ya ƙoshi, sannan suka kama gaban suna masu yi wa babba addu'a da fatan Allah ya zaunar da su lafiya, ya ba su zuri'a mai albarka. A cikin gidan kuwa Inna Rukayya sai guda take tana yaɗawa Inna Bilki, tana haɗa Inna Bilkisu magana, wai an yi abin kunya, an aurar da yar mijin, an aurar da yar uwa ga mijin kuma faccala, da sauran dai surutai na wanda za su iya tunzura ta, amma ta ƙyale ta ko cikanki bata ce mata ba, dama dai ta saba da irin waɗannan maganganun. Bayan an yi sallar la'asar, mutanen da ke zoma na Bilkisu sun watse, ta jawo ɗakin ta ta rufe, sannan ta je ƙofar rumfa Inna Rukayya ta ce, "To uwar Munira, ki zo mu tafi yo yayan mijinki bikon amaryarsa. Duk da dai na san zallar kishi ba zai bar ku, ƙaramar yarinya ta aure miki yawan miji, kuma ko ba a so dole a bata girmanta. Idan an san girman manya sai a kira ta da matar yaya ko kuma yaya Nusaiba." Tana gama faɗa hakan ta fice ta bar Inna Rukayya tana ɗora ashar tare da kumfar baki. Ana sallar magariba yan kai amarya suka raka wani sai ba har gidan mijinta da ke can farkon gari. Inna Bilkisu na riƙe da hannunta sai faman kuka take yi. Nasiha ta sake yi mata sosai sannan suka baro gidan. Ya rage daga ita sai Aisha yarinyar Babba Usman da Yusuf. Su ma Inna Bilkisu ta ce da zarar babban su ya dawo to su dawo gida. Shi kuwa babba tun da aka gama sallar magariba ya zaman sa a masallaci ya kasa motsawa ko nan da can. Juya al'amarin kawai yake yi a kwakwalwarsa, wai yau shine da sake yin aure bayan tsawon shekaru kusan 30 da wani abu da aurensa na farko, abin da ko a mafarki bai taɓa kawowa a ran shi ba. Babba Usman ya kalle shi tun ɗazu har an yi kiran sallar isha'i, tare suka bi jam'i har aka gama. Babba ya sake komawa inda ya zauna ɗazun, ya zauna yana tunani. Ikon Allah, yaya ina ka taba ganin ango ya zauna yana tunani haka? Na Allah ka tashi ka tafi wajen matarka, na san yanzu haka tana can zaune ita kadai. Usman, wallahi abun nan nauyinsa nake ji, sai na ga kamar maganar da su Aliyu ke faɗa gaskiya ce. Wallahi abun ne da kunya sosai. Allah ne ya hana? Ko kaɗan Allah bai hana ba. To don me kake jin nauyi ga abin da Allah ya halasta maka? Ka tashi ka tafi, matakar ba so kake tun yau ka fara ɗaukar haƙƙin amanar yarinyar mutane da aka baka ba. Shiru babba ya kafin ya miƙe ya rungume shi yana faɗin, "Na gode ɗan uwana, ka yi mini sutura kala-kala a rayuwa da ba zan iya saka maka ba. A matsayinka na ƙani a gare ni, ka zame mana uba kuma aboki a cikin rayuwa. Ya Allah ka kula da dukkanin al'amuranka da na iyalanka, ya shirya mana da ɗan uwanmu, shi ma ya yi maka fiye da abin da ka yi mini." Amin yaya, ai wannan shine ɗan uwantaka kuma abin da ake kira zumunci. Allah ya ba mu ikon ci gaba da haƙuri da juna. Shi ya raka shi har gida sannan ya juya ba tare da ya shiga ba, yana yi mishi sai da safe. Yana shiga su ma Aisha da Yusuf suka gaishe shi tare da yi mishi sai da safe suka nufi gida. Ya jima tsaye bakin ƙofar ɗakin kafin ya tattaro dukkanin gwarin gwiwarsa ya shiga ciki ɗauke da sallama. A tsakiyar gadon ya hango yarinyar kwance ta lulluɓe, da alama bacci ya soma ɗaukanta. Ya karasa wajen yana ƙara yin sallama. Cikin yanayin bacci da ke cinta ta tashi da sauri tana musuke idanuwa haɗe da amsa sallamarsa, kasancewar akwai hasken wutar lantarki a ɗakin.
Ya sa babba kura mata ido yana kallon irin kyawun da Allah ya mata. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan kayo asalin kyawun 'ya'yan Fulani da ke tattare da ita. Fara ce tas da ke da dogon hanci da kuma manyan idanuwa dara-dara farare tas. Ga kuma yalwataccen gashin gira kwanciya a saman idanuwanta, bakinta kuwa madaidaici ne. Ga kuma kumatunta ɗauke da abin nan da ake kira dimple, musamman idan ta yi dariya, wanda yake ƙara fitar da tsantsan kyanta. A taƙaice dai tubarkalla masha Allah, amaryar babba sai san barka. Ba ta da wani tsayi ko girman jiki da ya ƙara a ƙananan shekarunta fitowa, don haka dole babba ya mamaki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.